Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyyar ADC na fuskantar sabon rikicin shugabanci bayan kotun tarayya da ke Abuja ta ɗage shari'ar da aka shigar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Kotun tarayya da ke Abuja ta sake zama game da korafin shugabancin tsagin ADC a Najeriya, Nafi'u Bala Gombe. Kotun ta ɗage shari'ar da Nafi'u Bala ya shigar kan shugabancin jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin David Mark. Kotun ta ɗage shari'ar da Nafi'u Bala ya shigar kan shugabancin jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin David Mark. Mai shari'a Emeka Nwite ya ɗage ƙarar ba tare da sanya sabuwar rana ba bayan mai kara ya sanar da kotu cewa ya nemi a sauya alkali da yake saurari shari'ar, kamar yadda Punch ta rawaito. Shari'ar ta haifar da rikici cikin jam'iyyar ADC bayan David Mark da tsohon gwamnan Osun Rauf Aregbesola a jam'iyyar. A zaman kotun, lauyan mai kara Luka Musa Haruna ya ce kotun ƙoli ta yi watsi da karan ɗaukaka kara da David Mark ya shigar saboda rashin cancanta. Haruna ya kara da cewa kotun ƙoli ta kuma soke umarnin kotun ɗaukaka kara da ya dakatar da ci gaba da saurari shari'ar. Sai dai ya bayyana cewa mai karan ya rubuta wasiƙa zuwa ga babban alkalin kotun tarayya ranar 4 ga watan Mayun 2026 domin neman a mayar da shari'ar hannun wani alkali na daban. Lauyoyin wanda ake kara sun nuna adawa da buƙatar, inda suka zargi mai kara da ƙoƙarin hana a ci gaba da saurari shari'ar cikin gaggawa. Lauyan wadda ake kara na farko, Rilwan, ya ce ba su samu wani bayani kan buƙatar sauya alkali ba, yana mai bayyana matakin a matsayin bazata. Shi ma lauyan wadda ake kara na biyu, Suleiman Usman, ya bayyana matakin a matsayin neman kotu ta fifita mai kara, kamar yadda Daily Post ta rawaito. Lauyan wanda ake kara na biyar, PI Oyewole, ya ce mai kara na ƙoƙarin jawo babban alkalin kotun cikin abin da ya kira rashin ɗa'a a harkar shari'a. A hukuncinsa, mai shari'a Emeka Nwite ya ce kotu ba za ta iya ɗaukar wani mataki kan wasikar ba tare da saurari ɓangarorin biyu ba. Ya ce yin haka zai saɓawa hakkokin wanda ake kara, saboda haka kotun ta ɗage shari'ar ba tare da sa rana ba domin jiran umarnin babban alkalin kotun tarayya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.